Daga 99 zuwa yau, babu mutumin da 'yan siyasa suka ƙaru da basirarsa, suka yi haukan doron basirar da Allah ya bashi, suka samu kujerun mulki kamar shi wannan bawan Allah ɗin, wanda aka ɗauke uwarsa ita ta haifa muku shi, kuma kuka zo kuna mata rashin arziki waɗansu daga cikinku.
Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babu mawaƙin da 'yan siyasa suka mora wanda yake musu waƙa a saurara a duniya, haka zalika kuma waƙar ta zamto musu abin alkhairi har su ci zaɓe kamar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Amma a yanzu haka an yi garkuwa da mahaifiyarsa, babu wani shugaba da ya fito ya magana a kai. Babbar magana. A karon farko wani babban malamin addinin Musulunci ya fito ya tofa albarkacin bakinsa a kan halin da ake ciki na garkuwa da aka yi da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda a yanzu haka babu wani labari da yake yawo mai daɗi a kafofin sada zumunta a dangane da mahaifiyar tasa, inda a yanzu haka babu wani babban ɗan siyasa da ya fito ya magana a kai ko kuma ya bayyana za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken bidiyon wannan malamin ku saurara ku ji yadda wannan malamin ya fito ya kace-kace da shugabannin ƙasa a kan lamarin garkuwa da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken bidiyon ku saurara ku ji tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko wani babban malamin addinin Musulunci ya fito ya magana a kan halin da ake ciki a dangane da maganar garkuwa da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda a yanzu haka 'yan siyasa sun yi shiru da bakinsu tun bayan garkuwa da aka yi da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. Babu wani ɗan siyasa da ya fito ya bayyana irin alhininsa a kan yadda aka yi garkuwa da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. Hakan ne sa yanzu haka wannan malamin ya fito ya tofa albarkacin bakinsa a kan lamarin, kamar yadda a yanzu haka duk maganganun da ya fito ya faɗa gaskiya ne a kan lamarin.
Daga 99 zuwa yau, babu mutumin da 'yan siyasa suka ƙaru da basirarsa, suka yi haukan doron basirar da Allah ya bashi, suka samu kujerun mulki kamar shi wannan bawan Allah ɗin, wanda aka ɗauke uwarsa ita ta haifa muku shi, kuma kuka zo kuna mata rashin arziki waɗansu daga cikinku. Domin daga 99 zuwa yanzu babu mutumin da 'yan siyasa suka yi amfani da waƙoƙin da yake yi jama'a suke bin waƙoƙinsa kuma suka dinga cin zaɓe. Wannan za ku yarda da ni kai tsaye idan kuka kalli abin da ya faru a 2015, 2015, lokacin da Dauda Kahutu ya zo ya yi waƙoƙi yau Buhari waƙoƙi yawa APC waƙoƙin da har da wanda bai kamata ya samu mulki ba a lokacin sai da ya shiga ƙarƙashin rigar Buhari ya samu mulki. Kai hatta shi kansa Buharin da ya zama shugaban ƙasa a lokacin Dauda Kahutu ya taimake shi. Domin an yi analysis a mutum ɗai-ɗai waɗanda suka yi campaign a 2015 a lokacin da 'yan arewa idan su ya rufe suke son ko ta yaya a kawo musu Jonathan. A lokacin nan a mutum ɗaiɗai ba mutumin da 'yan siyasa suka ƙaru da waƙarsa kamar Dauda. Kuma Daudan nan wannan baiwa Allah wanda aka ɗauke ita ta tsuguna ta haife shi. Yanzu wannan ba butulci ba ne, ta haifa muku mutumin da kuka ƙaru da basirarsa ƙarshe ku zo ku yi irin wannan butulcin.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan malamin ya fito ya zazzafan martani akan shugabannin ƙasa waɗanda suka mori Rarara a yanzu haka kuma ya shiga cikin wani hali, bai kamata a ce ba su fito sun taimaka mai ba, domin kuwa mahaifiya ba abun wasa ba ne ba. Haka zalika kuma wasu daga cikin mutanen gari su ma sun fito sun nuna rashin jin daɗinsu a kan yadda aka yi garkuwa da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Amma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai fito ya magana a kan cewa za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai ba. Haka zalika kuma shugabannin ƙasa waɗanda suka mori Rarara su ma ba su fito sun tofa albarkacin bakinsu ko kuma sun miƙa saƙon jajensu ga mawaƙin ba. Sai dai kuma a yanzu haka ba mu sani ba ko sun kira shi ta waya sun mai saƙon jaje. Amma dai a kafofin sada zumunta ba a yaɗa cewa sun mai saƙon jaje ba. Wasu kuma daga cikin masoyansa na faɗin duniya, ganin yadda yake ɓata musu rai akan yadda yake waƙoƙin siyasa na kuma baya fitowa ya faɗi abubuwan da ƙasa take ciki, sai dai ya goyi bayan waɗanda ba su da gaskiya. Wasu da yawa hakan ne sa a yanzu haka suke murna a dangane da lamarin kama mahaifiyar tasa. Amma kuma ka san cewa bai kamata a ce mutane su yi murna ba akan kama mahaifiyar Rarara ɗin, domin kuwa uwa ba abar wasa ba ce ba. Ya kamata a ce a ringa daraja mutuncin uwa, domin kuwa uwa ba abar wasa ba ce ba. Hakan ne sa wasu da yawa a yanzu haka suke magana akan mutanen da suke fitowa suke murna akan kama ta. Wasu da yawa sun bayyana cewa ai ba mahaifiyar ce ta yi musu laifi ba, Rarara ɗin ne ya musu laifi. Kamata ya ce shi za su samu su yi wa abin da suke wa mahaifiyarsa, ko kuma idan shi aka kama su yi murna, amma ba mahaifiyarsa ba. Muna fatan Allah ya bayyana ta cikin aminci, amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.